Namiji ne ya ce wa matar shi ba zai ƙara kwanciyar aure da ita ba. Shin malam, yana nufin auren babu shi koko? Shine nake neman ƙarin bayani akan haka. Shine nake ganin malam, zaman mi za ta yi a gidan, zaman mi za ta yi a gidan shi tunda ya ce haka? Don ina ganin kamar saki ne wannan maganar da ya faɗa mata, don ina gani kamar saki ne wannan maganar da ya faɗa mata. A wannan ba saki ba ne ba. Don mutum ya ce ma matarsa ban ƙara kwanciyar aure da ke, wannan ba yana nuna saki ba ne ba. Wannan shine a yaren fikihu ake ce ma ila'i. Ila'i shine miji yayi rantsuwa da Allah ta'ala ba zai ƙara kwanciya da matarsa ba. To wannan rantsuwar da yayi ba zai ƙara kwanciya da ita ba, in dai abin ya haɗa da rantsuwa, ya ce na rantsi da Allah ba zan ƙara kwanciya da ke ba, to wannan shi ake ce ma ila'i. To shi kuma wannan ila'i ba saki ba ne ba, domin inda saki ne to da ba za ta ci gaba da zama a matsayin matarsa ba, kuma da annabi bai ce a tsare shi ba sai ya afkar da saki. Ila'i guda biyu ne, tsarin ila'i guda biyu ne. Ko dai namiji ya yi rantsuwa ya ce ya rantsi da Allah bai ƙara kwanciya da matarsa har abada, wannan shine na farko kenan. Ko kuma ya ce ya rantsi da Allah bai ƙara kwanciya da matarsa, ya tsaya daidai adadin kwanakin da shari'a ta bashi, tsawon wata 4 kenan. To wannan su ne guda biyu, domin Alkur'ani ya tabbatar da cewa kwana 40 ne mai ila'i zai ila'i. Idan ya wuce kwana 40, to yanzu za a tsare shi har sai ya koma ya kwanta da matarsa, ko kuma in bai santa ne ya afkan mata da saki. Allah ta'ala yake cewa lillazina yu'luna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. Waɗanda suke yin ila'i ga matansu, tarabbusu arba'atu ashhur, za su yi zaman wata 4 ne. Kenan yanzu abin da shari'ar musulunci ta baka ka ƙaurace wa matarka dangane da kwanciya da ita wata 4 ne. Shari'a ba ta yadda ba ka ƙara sama da wata 4. To yanzu idan mutum ya ce na rantsi da Allah ba zan ƙara kwanciya da matata ba tsawon wata 4, to shi kenan saboda laifin da ta yi mai kaza da kaza da kaza, to shi kenan za ta yi ta zama da shi a haka. Ita kuma sai ta yi ta yin haƙuri, saboda ita ce ta yi laifin da ta ja ya yi mata wannan furci. Za ta ci gaba da haƙuri ta kau da kai har sai wannan wata 4n ya yi, domin wannan wata 4n su ne abin da shari'ar musulunci ta ba shi dama ya tsaya akan haka. Idan ya wuce akan wata 4, to yanzu ta samu ta tsare shi, dole ne sai ya komo zuwa kwanciya da ita, saboda ya riga ya wuce adadin kwanakin da Allah ta'ala ya bashi. Yadda ka san ba za ka iya wuce azumin watan Ramadan kwana 29 ko 30 ba, kuma ba za ka iya wuce kafarar abin nan ba, kafarar kisan kuskure a azumin wata 2 ba. Yadda ka san ba za ka iya wuce kwanakin aikin hajji ba, to haka nan mai ila'i ba zai iya wuce wata 4 ba, domin su ne shari'ar musulunci ta bashi. Akwai athari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa idza madat arba'atu ashhur, idan wata 4 suka wuce, wa qafal muli, sai a tsaida wanda ya ila'i, alƙali ya tsayar da shi hatta yutallika, a ce in baka santa sakatta, in kuma kana santa to wajibi ne ka koma ka ci gaba da kwanciya da ita. Har atharin yake cewa wala yaqau alaihi talaq hatta yutallika, ba za a afkan mashi da saki ba har sai idan yayi saki. Wannan athari yana cikin Sahihu Bukhari. To kenan inda a ce sadda ya ce mata ba zan ƙara kwanciya da ke ba, wannan yana a matsayin saki, to da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce wa qafal muli hatta yutallika ba, a tsaida shi har sai yayi saki. Kuma a ce wala yaqau alaihi talaq hatta yutallika, ba za a afkan mashi da saki ba har sai yayi saki. To yanzu ke abin da kika ce ta tafi ta tai gidansu saboda wannan furcin saki ne, to yanzu ke kina so ki afkan ma da mijinta saki, kuma alhali shi ba furcin saki yayi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ila'i da matansa, ya yi rantsuwa ya kaurace musu tsawon wata guda, har lokacin da ya tafi sa bayan kwana 29 ya dawo. Suke ce masa ai kai ka ce wata guda, ka koma sura kwana ɗaya. Yake cewa ai wata yana yin 29 ne ko kuma 30. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yin ila'i. Sannan ila'i ba in ka yi shi ba ne dole ya zartu, rantsuwa ce kai. In kana so ka kankara wannan rantsuwa ka koma ka ci gaba da kwanciya da matarka, sai ka yi kafara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man halafa ala yamini fara'a ghayraha khairan minha fatarkuha kafaratuha.
Wanda ya rantsuwa akan wani aiki ba zai aikata shi ba, sai ya ga akasin haka shi yafi alkhairi, yayi kafara ya je mu abin da yafi alkhairi. Wata riwaya ta ce falyukaffir wal ya'ti alladhi huwa khair, yayi kafara ya je mu abin da yafi zama alkhairi. Kakka ce ni na riga na rantse, a zanna a nuna ma matsalolin abin da yadda abin yake, da abin yadda abin zai ba da ruwa, da yadda abin zai cutar, ka ce ai ni na riga na yi rantsuwa. Wannan faɗin ka riga ka yi rantsuwa ba shine ba. Man halafa ala yaminin fara'a ghayraha khairan minha falyukaffir wa liya'ti alladhi huwa khair. Wanda ya rantsuwa akan wata rantsuwa ya ga aka san haka shi fi alkhairi, yayi kafara ya je mu abin da yake shine mafi alkhairi. To saboda haka nan amsar tambaye ki, wannan ba saki ba ne ba, ila'i ba saki ba ne ba, yana nan dai a matsayin ta'aziri, hanya ce wadda ake hukunta mata kuma a ladabta su. Wannan shine abin da shari'ar musulunci ta ce. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.